Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu, musamman Kunnen Ƙashi da Malamin Mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a Mai Sana'a Bakwai. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a Mai Sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa, musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne, kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fina-finai, musamman Kunnen Ƙashi season 4, ga kuma Malamin Mata season 3, ga kuma Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me? Mu fita haƙƙinku. Kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai.
Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading, wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku, kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'innan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu, suke siyan kayanmu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurinsu. Ke Magajiya Ya Ne, Kunnen Ƙashi season 4, Malamin Mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya. A bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sannan bayan haka masoyanmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin saƙonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku, musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana liking. Duk kuma wani saƙonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi.
Malam Usman.
Na'am.
Ka sa abin da ya sa na kira ka?
A'a.
Abubuwan ne sun yawa. Yau a ce kaza, gobe a ce kaza, jibi a ce kaza. Me dalilin wannan abubuwan? A ce yau barayi sun shigo, gobe sun shigo, jibi sun shigo. Barayi su shigo a jere har sau uku. Me ke faruwa?
To wataƙila akwai abin da ni ne zargi. Saboda bayan tahowarta ni na kwana a gidan ai. To a wannan kwanan da na yi akwai abin da ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai. Akwai motsi da na ji. Amma motsin da na ji ni dai na sadakar tun da fitowa ne. Fitowar da zan yi ina ɗan jin sif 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 na tafiya, sai na ɗan raɓe. Sai na ji an ci gaba da sif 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 tafiya. Amma tafiyar daga dukkan alamu ba ta mutum ba ce. Fitowar da zan yi, leƙen da na yi kawai sai na gaba biya ta fufufufufu ya hau sama. To garin wannan hawa ƙyauren a nan ita wannan gafiya take zare sakatar saboda motsinta.
Ita gafiya.
Ita gafiya. To sai na ce to yanzu wannan buɗe sakatan na gafiya shi ike sa ƙofar, tun da ba ɗan adam ba ne ya buɗe ta. Su kuma kullum mara gaskiya yana fakon wa zai cuta. To a irin wannan ne in suka zo suka ga ƙofa a buɗe suke shigo mana.
Wai dama gafiya tana zara sakata ne?
Eh, idan gafiyar mara kunya ce ba? Kaga Malam Usman, kaga wannan abubuwa da suke faruwa? Duk laifinka ne, kuma duk sakacinka ne. In ba don sakaci ba, ya za a yi ka kalli tsaba idonmu ka ce mana wai gafiya ce take buɗe ƙofa? To mun ji gafiyar ta buɗe ƙofa ta farko, ita kuma ta biyu jaɓa ce ta buɗe?
A'a, ita ta biyu ai ƙwanƙwasawa suke yi ta ƙarfi a je a buɗe.
Don suka ƙwanƙwasa kuma sai ku taso ku buɗe musu.
Ta suke za su kashe mu. Shi ne sai ko?
Haka ne.
Me suke cewa?
Cewa suke in ban buɗe ba sai sun kakkashe mu.
To kaga ko ai dole su buɗe ƙofa.
Dan akwai lokacin da na leƙo zan kira almajiri in bashi abinci, dare fa bai yi ba, kawai na ga zaki.
Zaki?
Eh.
Zame?
Zaki.
Kaga ko dole a canza musu gida. Magana ta gaskiya, a canza musu gida. Dama anguwan jeji ne.
Canjin zai fi ko? Allah ya saka dai da alheri. Kuna ƙoƙari. Kuma ban ƙi ta taku bajiya in za a samu canjin wajen ariyar jama'a, tunda nan ya fi kamar security. Eh, kuma inda son samu ne hajiya, ko da in kuna da guri a Nasarawa GRA ne na gani wajen gidan gwamna.
Gaskiya ya mafi cikin mutane ne.
Na gode sosai. Allah hajiya, ba na iya bacci sosai.
To Abba, mun gode.
Sai ki tashi mu tafi. Za mu tafi.
Kai dai za ka tafi.
Na'am.
Kaji kenan. Kai dai za ka tafi. Za mu neme ka. Ita tana nan. Abin da muka shawarta za ka ji. Ko kuwa?
Wallahi ni ma tsoro nake ji, ba zan iya tafiya ba. Wallahi tsoro, ba zan iya tafiya ni kaɗai ba wallahi hajiya, tsoro nake ji. Dama saboda ɗan adam ɗaya biyu tafi ɗaya. Tsoro nake ji. Ni wannan abu na kasa gane masa. Akwai matsala ba. Wallahi na shiga kuma na shiga matsala.
To me kuma ya faru?
To akwai dai matsala, magana ta gaskiya. Ko in ce miki matsala ta riga ta afku. Kuma shi dai abu dama kan ya faru ne ake yin ma ƙoƙarin maganinsa, in ya faru kuma ya riga ya faru.
Yayi auren naka yaushe aka yi har da za a ce an samu matsala?
To laifina ne? Matsalar dama fa a ce abu yi maka akai kenan.
Kai.
Inda a ce ni ne wa kaina duk ba za a yi min haka ba. Ina wai dan matsala ce ta dan samu haka irin wadda ba ta taka kara ta karya ba ta cikin gida. Sai babu su kawai na ji an ce an zo wai an ɗauke ta an tafi. Sai na ce to shikenan, bari in bi sawunta. Kawai bayan na bi sawunta ina zuwa cikin gidan.
Kawai sai muka je muka gaggaisa da babanta, ta inda yake fito min daban, ta inda yake fito min daban. Kawai a zuciyata na ce wannan auren kawai an mun ne dama dan a ci fuskata, da ni ne wa kaina duk ba za a yi mun ba. Wai in tafi na kawai muna zaune kawai kin san dai ke ma dai rayuwa irin ta dan adam, da ni ne wa kaina duk ba za a yi mun haka ba. Amma tun da haka aka yi mun auren shikenan, na ji dai yadda aka dafa haka za mu ci. Sai na ce to shikenan, tashi mu tafi. Kawai sai uban wai sai ce a ki tsaya shi ya tafi, wai za ta taho. Kawai na gaji ni kuma na tawowa ta, shi yasa na ce to bari in zo wajen ki, ki je kawai ki je menene abin nan in na yi ne ai, in kuma abin nan na bari ne shikenan. Bata min lokacin da aka yi in kai su kotu.
Ah? Yaya, da farko fa ba ji kake yi ba, fito maka a mutum. Magana sai lillahi wa rasuli.
Kurma ne ni?
Ba wai kurma ba ne kai. Rashin ji kunnen kashi. Yayi aka taimaka aka yi maka auren nan. Aure suna ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. An yi maka ne dan i zama maka shirya. Ka sami yara ka dinga ba su tarbiyya, ka daina abin da kake yi. Amma ka zo kana cewa wai waye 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 waye. Ni dai in dai akan matarka ne ka bari zan ji kawai. Zan tambayi mai gida na in shirya in je in ga gidan in samu mahaifiyarta in ji meye matsalar. In Allah ya yarda matarka ta da tunda na ga alamu kamar kana son ta.
To shikenan, ni da kin mun hakan ma da yafi ma da ban tsaya ma na jajja ba. Kuma ni yanzu dama wallahi zama mutum ɗaya bai da daɗi.
Eh, aure suna
Wallahi wallahi na zauna a cikin gidan nan na ga rayuwa. Kawai sai na ganni a cikin gidan nan kuyi kamar kurege ni kaɗai.
To ya wannan gida yanda gida ya haɗu ya yi kyau da na je ba gani ba nake maka nasiha aka yi wa gida ya yi kyau gwanin sha'awa. A ya ce ana irin wannan tun da yanzu Allah ya zan ce in samu mahaifiyarta in gaya mata abin da yake faruwa a yi haƙuri a da maka da iyalinka cikin gidanka.
Shikenan in ni ki je dan Allah.
Allah ya dai Wannan ce matsala wallahi ta ƙare. Yanzu ni na ina dawowa mai gida na zan tambaye shi.
Shikenan, na gode.
Shi in gaya masa. Ya matsala ka matsala ta ce ai ne buri na aka yi auren.
Da ni Da a ce alal misali ni ne auren da kuɗi na duk za a yi min haka ne. Sai kanwa nake sha.
To ya auren ma ya aure ake mu kanmu da muke gidan maza tuna ma aure muke yi.
Kawai ma na ganki ba zata.
Ai dole ki ganna ba zata, wallahi a burkice nake. Kinga ko jaka fa ban ɗauko ba. Ya zo ya ɗaga mana hankali shi matan shi matan shi matan shi, dan Allah a dawo mashi da matan shi. To ya yake so mu yi? Na ce dan Allah dan Annabi idan wani abu ne ya faru dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Ta koma ɗakin mijinta.
Ai ba wani abu ba ne. Saboda kin ga sace-sacen da ake musu yayi yawa. To mun ɗauka ko maybe cikin anguwan ne ake da wannan matsala.
Gaskiya ne.
To shi yasa ake ƙoƙarin canza musu gida. To a taƙaice ma maganar da nake gaya miki an riga an samu gidan. To saboda ɗan kayayyakinta na ɗaki da aka ɗauke ba katifa ba wani abu, kin ga bayan da za a yi su tare. An riga an je an canza musu ma gidan an samu. To yanzu ƙoƙari za a yi ne a canza mata kayan ɗaki. Saboda kayan duk an sassace ba firij ba katifa. Kin ga bayan da za a yi aje a tare a zauna.
Alhamdulillah. A gaskiya na ji daɗi. Wallahi da na sha wani babban matsala ne akan auren nan. Isa ni kai na yi ɗaga man hankali ko jaka bai bari na ɗauka ba na fito na zo.
Ayya.
To shi ku dai wannan ɓarawo da izo yake wannan sarsatan. Idan mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi.
Amin.
Idan kuma ba zai shiryu ba Allah ya bayyana shi kowa ya gan shi asirinsa ya tono. Amma a ce amarya?
Amin wallahi.
Come on, amarya ana ta zaman lafiya daga zuwa? To Allah ya shirye shi.
Amin ya rabbi.
Mun gode.
Yanzu dai hankalinki ya kwanta ko?
Ga na ji daɗi sosai tunda na ji ba wani matsala ba ne ba.
To bari in ɗauko miki ruwa ki sha.
A zan sha ruwa yanzu.
Sai dai lemun ne ma bai gama yin sanyi ba.
A'a kar ki damu babu komai. To.
Masu jinyoyi muna roƙonka Allah dan rahamarka, Allah ka ɗauke jinyar. Waɗanda 'ya'yansu ne ba lafiya, Allah dan girmanka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda a karan kansu ne, Allah dan rahamarka Allah ka ba su lafiya. Waɗanda buƙatu ne matsala ce take damunsu, Allah ba mai ɗauke matsala sai kai, ba mai biyan buƙata sai kai, ba mai share hawaye sai kai. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah dan rahamarka Allah ka biya buƙatar kowa. Wa ma sha'una illa an yasha Allah. Allah ka biya buƙatar kowa dan rahamarka.
Kamar yadda kowa da kowa ya sani, duk ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ni da kaina ina Kano, Tsamiya Babba, da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi ina Jalingo, jihar Taraba, a nan bypass na Jaura Gana, daidai CBN, da ikon Allah. Ranar Litinin da kuma ranar Talata ina Adamawa a Jimeta a Numan Road kusa da gidan man Jasko da ikon Allah. Ranar Asabar da ranar Lahadi da kuma ranar Litinin akwai wakili na a Sokoto a nan gidan Igwai, yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na a jihar Nasarawa a Shabu, yana aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin. Akwai wakili na Kwara a Ilorin daidai Kulanda Market, zai yi aiki ranar Asabar da ranar Lahadi da ranar Litinin a nan Ilorin in Allah ya yarda. Allah muna roƙonka don rahamarka. Allah muna roƙonka don san da muke wa Annabi Muhammadu. Ya Allah, duk wanda yake zuwa gun nan Allah ka biya buƙatarsa.
Kai, kai.
Ca kike kai kai, kin iki magana. Kin je gidan ne?
Yaya.
Yaya?
Anya ku abin nan zai yiwu?
Ya kike magana abu zai yiwu? Da kika je gidan ke ya me suka ce miki?
Akwai matsala fa.
Can suka yi ba za ta dawo. Eh?
Gaskiya dai abin da kamar wuya.
Dan Allah ce suka yi ba za ta dawo.
Kai ya tsogana ga nake yi na san ta komai. Ka ba zamanin kasa na tafi to na an komai gida za su kama muku, in gaya maka zan ma kama gida za ku zaman ku hankalin ku kwance ba mai zuwa ya muku sace sace. Amma fa yaya, akwai lauje cikin naɗi.
Menene?
Ni dai fa yaya fa a kiyaye kar fa a je a zagayo fa a samu matsala daga gare ka dan Allah.
To wai kike da kike irin wannan magana a samu matsala ai daga gare ni ne kenan. Ni ma wannan abin zuwa tsautsayi ne izo fa. Ni ma ba so nake ba. Ina so in zauna lafiya kalau da matata. Ina son in zauna in nitsu. Ko ku kanku yanzu bu gani ba an huta. Ina jin daɗin zaman auren nan fa.
Yaya.
Yawwa.
Ka san ni fa da kai zuru ba ta cin zuru. Sai dai haɗa a yi zuru zuru.
Me yasa kika faɗa haka?
Saboda ni dai fa yaya fa akwai abin da nake tunani a cikin zuciyata.
Na me? To bari in gaya miki wani abu kafin ki furta me kike so ki faɗa. Wallahi zargi ko zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ba kyau, haramun ne. Abin da baka gani ba kawai ka riƙa wai zargin sa kana hasashe ka je zuciyarka ta riƙa gaya ma abu. Ni dai yanzu daga ƙarshe so nake ki gaya min yanzu kin tabbatar da kin ganta?
To ban dai ganta ba, na ga mahaifiyarta. Amma mun yi magana cikin ƙoshin lafiya kuma da kuma sun mun sauka cikin arziki da mutunci, hankalin ku kwance. Amma fa yaya a kiyaye.
Me zan kiyaye?
Wai ku ka kula da irin ku dinga kula sakata saboda ku ka manta ko barayin da suke hauro muku ne.
Ke bari in gaya miki wani abu, na aika kasuwar Kurmi a siyo min sarka. Sarka irin wadda ake rufe kanti a kwari.
Eh.
Doguwan nan wadda in an haɗa kurar ruwa. Kurna aikin san inda suke ɗan baran nan.
Na sani.
Yan baro. To irin doguwar sarƙan nan tsayinta ya kai kilomita wajen 8, to ita zan riƙa zagaye gidan da shi in sa kwaɗo in rufe muga ta ƙeta.
To.
In ma ƙeta ake mun ni ma ba so nake ba.
Saboda magauta. Ya ba masu su mana dariya.
Duk garin nan akwai wanda ya kai na masoya da makiya ne.
Allah ne yake son ba dai mutum ba wallahi.
Yayi yar uwa.
Yaya, ai Allah ya ƙara danƙon ƙauna.
Amin yar uwa.
Allah ya ƙara kiyayewa.
Wai ummu fushi ta ne wai na ga bikin nan ko Allah sanya alheri ba ta yi mun ba, me ya faru?
Kawai tuna baya ta ne ko kuma uzurruka ne suka yi mata yawa. Ba haka ba ne ba.
Ai akwai lokaci.
Ba damuwa.
Akwai sanda zan zo in yi kuɗi. In ni kuɗi ai za a kinka ta abin da kai ba za a ga bakin ka ba.
Ba za a gani wai ta kaɗan mimmiƙa farare ne magana ta ƙare.
Ki damu.
Ba damuwa yaya.
Ni lamar kwana adiye nonuma.
Shirin mun fange.
Kwana adu duk sanin girin zu sidin dunon gana di. Asunguna. Kare gozana adu duk so nim girin zu shima. Mana da suluya fanimin.
Gulle mana shi na fatara.
A kirma kaske na shiro gulin. Kwalle don ya wasu dindu duk sonon ngina.
A wanzu sha suruna ya shiro gulle mana fansu.
Nimgiriyu dai sulde sidi. A wanzu du nimgiriyu sidi.
Alhaji, ina godiya, na ji kamar kun yi maganar Mercedes ko ni za ba?
A'a, ba magana marsandi aka yi ba.
Oh.
Dama magana ce akan kaya.
To.
Wannan kayan naku da kuka rasa? To alhamdulillah, an yi muku oda ma daga Dubai waɗanda suka fi waɗancan ma.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Alhaji, Allah ya saka ma kamar yadda kake taimakon maraya. Allah ya saka, Allah ya biya ka da gidan aljanna Alhaji.
Amin, amin. To kuma bayanin shi gidan ma.
To.
Allah ya sa an samu a nan inda kake buƙata.
To.
A nan kusa da gidan gwamna an samu.
Alhamdulillah. Na gode Alhaji, Allah ya saka. Hajiya, ai mun godiya.
Ba damuwa.
Kunnen ƙashi.
Ba damuwa.
Mai kunnen
Sai dai kuma shi gidan.
Eh.
Allah ya sa an samu cikakken tsaro a gidan.
To. To. Alhamdulillah. Alhaji, amma ba kare?
A ba magana kare ba.
To.
Ma'ana dai abin da aka samu a gidan? Ka san irin wannan kyamarar CC kyamara?
Wadda na
Wacce duk irin shigan mutum da fitarsa da motsinsa, kai ko ɓera ne ya ɗan gimla sai ta ɗaukar. Duk duhun dare kuma.
Ina Alhaji, ba wai ina raba muku hankali gida biyu ba ko kuma a na raina abin da aka yi min, a'a. Ina godiya. To inda ba za a samu damuwa ba, ko da wajen Dakata bus stop in za a samu a nan.
Da
Dakata, in kuma ba wannan ba, kamar Jakara. In an samu ma a Jakara zai mun daidai da 'yan uzurrurruka ne. Na gani ba kar ku takura ma wajen gidan gwamna, ba komai, na gode.
Kwana duka tunzu ne.
Gaskiya kam sha tada ta mangana buri manzila sa gaima.
Jiran zuba.
Zuba Alhaji.
Kunne, kunne, kunnen ƙashi.
Zuba. Abuja kenan ba. Zuban ma yayi Alhaji.
Ba haka nake nufi ba. Tunda baka buƙata wannan.
To.
Ai akwai wata hanyar. Sai a samu a zuba muku masu gadi a gidan. Ba damuwa.
Amma masu gadin Alhaji ba buzaye ba ne?
Kai dai ba buƙatar ka masu gadi ba wanda za su yi muku tsaro?
Eh.
To ko ma wanne za a kawo maka, kai dai ba burin ku a kawo muku tsaro ba?
Haka ne.
To ba damuwa. Kirma asunu ma kam nan du?
Wuda wanzu da aje farwazin a yanzu ya sha salam ne lezu.
Jiran zufal ma ba tarado.
Turadu.
Kunne, kunne, kunnen ƙashi.
Usman, yanzu haka za ka rayuwarka kenan? Wannan wace irin rayuwa ce? Eh? An yi, an yi, an yi da kai, ka dawo hankalinka kaƙi. Amma auren, yanzu abubuwan da suke tasowa a auren nan, ai sun zama abin kunya. So kake ka zuba wani ƙasa a ido ne? Wani irin magana ne? Wani irin mutum kake so ka zama? Eh? Kana so ka ba mu kunya a garin nan? Auren nan da aka ma, mun kayi shi, mun ma shi ne don ka rufa mana asiri. Ka rufa kanka asiri. Amma me yake faruwa? Har gidan ake zuwa, kana gidan. Ban san me kake ba, ban ka san amfanin ka ba. A je gidan nan a ɗauke fridge, a ɗauke air condition, a ɗauke katifa, a ɗauke kayan aure. Me kake yi? Me amfanin ka? Kana so ka ba mu kunya, kana so ka zuba mana ƙasa ido. Duk rufin asirin da muke so mu maka. To wallahi ba zan ɗau wannan ba. Wannan ne na ƙarshe. In ba za ka shiga hankalinka ba, to wallahi zan san yadda zan yi da kai. Ha? Ana neman ka, ana taro ka nan kana yin nan, kana taro, ana taro ka nan kana yin can. Me kake nufi? Ba wanda ya isa da kai kenan? Saurara ka ci. Ni ɗin nan wallahi ina saurara ma ne saboda jinin mu ɗaya da kai.
Amma yanzu ba zan ƙyale ka ba. Ya ishe ni, ya ishi kowa, duk garin nan ka ishi kowa. A je dai gidanka kana sabon aure a sace firiji, a sake katifa da kake kwanciya, to me za a yi? Me saura ku kawai kuma a sace ku. Kuma daga dukkan alamu irin wannan baya ta faruwa sai da aikin ɗan cikin gida.
Kamar yaya?
Me mana? To ka ce ka rufe ƙofar ta waje, ka rufe ta ciki. To waye zai shiga cikin mai ya ɗauka kuma ba tare da an ɓalle ƙofa ba? Eh?
To me kenan? Ni ne na ɗauka?
Waye? Waye in ba kai ba? Ai mutane suna faɗa.
Ba shi ganin
Ni ma dan ɗan uwanka ne, shi yasa ni ka rufa ma asiri. In an kawo maganar nan sai ce ya za a yi haka ta faru. To amma dalilai ko 'yan sanda da su suke amfani. Dalilan su ake amfani. Kana cikin gida a ce an shiga gidan nan an ɗauka wannan, gobe an ɗau wancan, jibi an ɗau wancan, kuma ka ce ƙofa ta farko a kulle, ƙofa ta biyu a kulle. Waye yake ɗauka? Eh? In ma ba kai ba ne, ta haɗin bakinka.
Da wuƙa suka shigo.
Da wuƙa suka shigo? To ai shine aka ce in ma ba kai ba ne, da haɗin bakinka. Kai kuma yanzu wuƙa ce za ta baka tsoro? Wuƙa dai ba bindiga ba?
To na ci tauri ne?
Wa ya sani? Ai duk wanda ya ganka zai ɗauka ka ci tauri abubuwan da kake yi din. Za a ɗauka ka ci tauri, ba ma cin tauri ba, ka ci tauri, ka sha tauri. Tunda duk abin da mutum yake za ka je ka shiga hankalinsa ka lalata masa hankali.
To dama an mun auren ne saboda a zarge ni?
Ya zarge ka?
Zarge ne wannan ai.
Wannan ba zargi ba ne, wannan abin da mutane suke faɗa ne. Kuma na gaya maka ba a faɗa abu sai da dalili. In kuma zargin ne kai mana furobin cewar ba kai ba ne. Kai mana furobin cewar ba da sanin ka ba. Wallahi Usman kake yi, this is the last time. Wannan shine na ƙarshe. Na ƙarshe. Kar ka sake kai ni, kar ka kai ni bango. Kar ka kai ni bango, wallahi ka kai ni bango ni ma zan nuna maka, ni ma na isa. Kamar rashin kunya maka.
Ai ba ca ne zan ma rashin.
Kai mana. Kai ka sani.
Ca ne zan ma rashin kunya. Kuma sai a zarge ni.
Banza mutum ne.
Da an ban haƙƙina zan kowa ma ba sai harkarsa ba.
Me haƙƙinka?
A bannin sai da masallaci.
An ƙi a barka ka sai da masallaci. An ƙi a barka ka sai da masallacin. Ba za ka sai da masallacin.
Gari da yawa ma ya ai baya cin kansa.
Me?
Gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Me ke cewa? Eh?
Me ne maka da ke ni?
Na doke ka. Za ka rama ne? Rama! Rama wana! Rama Usman!
Ba shi ganin darajar kowa.
Allah zai saka mu.
Dama ka san Allah zai saka maka ke wani iskanci a gari.
Ba girmamawa mai kunnen kashi.
Wallahi ka fice mun daga gida. Ka fice mun daga gida. Ka fice mun daga gida, in ba haka ba zan lallasa ka a gurin nan.
Zan fita daga gidanka. Kuma idan ka mutu sai a hada da gidan a kai ka abin ne tururuwa.
Me?
Baba da amarya alhamdulillah lantana na gode lantana lantana alabar mana lantana lantana na yadda da lantana gidan ango da daɗi na amarya ya fi shi armashi. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Ya Allah da girma mazan Allah da baiwa. Zama da masoyi yana da daɗi ko da baya baka komai.
Idan an zo ne wani ke ce Bosho ya tafi kisan kai.
Za mu faɗaɗa wannan tsiya, za ta zama tsiya ta gaske.
A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce ni wallahi tallahi bata isa ba.
Wallahi idan ka zauna kai muna burci na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi wallahi ba zan ce kyasa kanka ba balle nan na lahira fi jin daɗi.
Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja to in maka bayani ko waye kai.
Ai ni ba kashe ka zan yi ba.
Duka zan maka na tashi ka sha gishiri.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, Ke Magajiya Ya Ne.
Hayya mana! Ni fa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ki aje mu sannu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta ba, da sassafe ba ban gama bacci fa isasshen bacci ba. Kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai shida. Bayan na ɗebo ruwa kai shida ina kawowa, kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona. Ko zama ban yi ba, ban huta ba. Kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida. Kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar niƙan ni zan tafi in je in ɗauki niƙa. Ke Magajiya ya ne?
Assalamu alaikum. To.
Wait, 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 ku saurara, a saurara, kar ku ɗauke shi.
To.
Abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi, saboda kada a je a binne shi da hakkina, ita fi lahira ya riga ya zalunce ni.
To. Kai, amma Allah ya maka albarka.
Amin.
Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani. Ana cigitawa wa ba mai bin sa bashi, ba wani mai haƙƙi a kansa. To shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi.
Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da hakkina.
A to tunda Allah ya ka haka, ai sai ka faɗi haƙƙinka.
Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari, sannan kuma in rama cizo na.
Haba.
Amin a kai kamar yaya kuke mun?
A'a.
Kafin wani zai ai.
A ba ya haƙuri ma. La ilaha illa inna lillahi ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daya. Biyu. Allah ya ji kan
Inna lillahi.
Abokin ango kwaso shokinka, ango ɗebo shokinka. Angon Sadiya, alhamdulillahi.
Ke Magajiya Ya Ne.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba,